أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na 26 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1419 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya dace da yammaci na 12, 12 ne ko? Yammaci na 13 ga watan 1 shekara ta 1999. Jiya idan ba a manta ba, mun tsaya ƙarshen aya ta 68 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Shu'ara. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 69. Amma kafin haka akwai waɗansu tambayoyi kamar haka. Mai tambaya ta farko ya kawo hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa a cikin ma'anar hadisin, yakhruju minan nar man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min al-iman. Mutumin da duk a cikin zuciyarsa akwai gwargwadon ƙwayar zarra na imani, to zai fita daga cikin wuta, ma'ana ba zai dawoma cikin wuta ba. Wannan hadisi ne ingantacce. Sannan sai kawo aya, wa man yasillaha wa rasulahu, wa man yasillaha wa rasulahu nudkhilhu naran khalidan fiha. Bana jin ayar haka take. Wa man yasillaha wa rasulahu wa yata'adda hududahu yudkhilhu naran khalidan fiha wa lahu azabun muhin. Wato Ubangiji na cewa duk wanda ya saba Allah da manzansa za a shigar da shi wuta kuma zai dawwama cikin ta. To ai wannan ayar daban kuma hadisin daban. Aya tana magana akan sabo mutlaqan, shirka sabo ne, haka wato shan giya ko caca ko zina dukkanin su sabo ne. To sai dai ya tabbata cewa dukkan sabon da ba shirka ba, ba kafirci ba, mai shi baya dawwama a cikin wuta. Saboda Allah ta'ala ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha wa man yushrik billah faqad dalla dhalalan ba'ida. Ma'ana Ubangiji ta'ala baya gafartawa a hada shi da wani, amma yana gafarta abin da yake bai kai shirka ba ga wanda ya ga dama. To dan saboda haka faɗin cewa yana gafarta abin da bai kai shirka ba, wannan shi ke nuna cewa mutum zai iya shiga cikin wuta ya fita, matuƙar abin da ya kai shi wutan nan bai kai ga shirka ba, bai kai ga kafirci ba, babu yanda za a yi dawama cikin wuta. Don haka hadisin daban kuma ayar daban. Wannan kuma yake cewa ka ce jihadi yana da manufofi, ko za ka faɗa mana kaɗan daga cikinsu? Wato ku gane, ko da wani lokaci shi darasi na tafsiri ko darasi makamancin wannan baya gamsar da dukkan bukatunka. Zai taɓo maka ne, ya tuno mata maka nan, ya tunata maka nan, ya tunata maka nan, ƙarshe kuma ka tashi ka je makaranta don kai karatu. Amma galibin tambayoyin da kuke rubutowa tambayoyi ne irin wanda ba a darasin tafsiri za a ansa su ba. Wani tambayar za ga cewa ta shafi darasi ne na fikihu, ya kamata mutum ya sa wani littafi na fikihu yana koyon addini wurin malami. Wani tambayar za ga darasi na hadisi, wani na tauhidi. Sai ku yi ta jaddada tambaya, niyyar alwala, niyyar wanka. Sai nake ganin a ce yanzu duk muna yin shekaru 35, 40, 50 muna maganar alwala yanzu. Tun da me kake yi? Shekara 35 mutum na maganar alwala, dan Allah tun da me yake yi? Kaga akwai sauran aiki kenan. To amma dai in yanzu ya farka, kaga ba a wannan darasin za a samu sa, sai ya je soro ya sa littafi wajen malami, sai ya tafi makaranta. A taƙaice kaɗan daga cikin manufofin jihadi shine yaɗa kalmar Allah a ban kasa, rushe kafirci, tabbatar da musulunci. Wa qatiluhum hatta la takuna fitna wa yakuna ad-din kulluhu lillah. Ku yaƙe su dan ya zanto ba a samu fitina ba, ma'ana ba a samu shirka a ban kasa ba, addini ya zanto na Allah ne gaba ɗaya. Wannan ɗaya daga cikin manya-manyan manufofin jihadi kenan. Manufa ta biyu, wato dan a samu mutum ya arzuta da shahada. Ubangiji ta'ala ya sanya jihadi dan saboda mu arzuta da shahada, wa yattakhidha minkum shuhada, kamar yadda faɗa Ali Imran. Sannan manufa ta uku, dan a lallasa kafirai. Kafirai ne suka saba ma Allah, suka masa ba daidai ba, sai yake so ya musu azaba amma da tsinin takobin mu. Manufar a yi musu hukuba, wa yamhaqal kafirin kenan. Sannan manufa ta huɗu, dan a tace tsakanin musulmi na gari da wanda ba na gari ba. Idan duk mutane suka ce sun yi imani babu jihadi, ba a gane musulmin gaskiya sai lokacin da jihadi ya zo. Shine yumahhisallahu allazina amanu, dan Ubangiji ta'ala ya tace waɗanda suke mummunai, wa yamhaqal kafirin, ya kunyatar da kafirai. Sannan manufa ta gaba, dan a wato ceci waɗanda suke masu rauni. Falyuqatil.
Fi sabilillahi allazina yashruna alhayata ad-dunya bil akhirah wa man yuqatil fi sabilillah fayuqtal aw yaghlib fa sawfa nutihi ajran azima. Wannan manufar farko kenan. Amma wanda nake so an kai gare ta, faɗin Allah ta'ala: wa malakum la tuqatiluna fi sabilillah wal mustad'afina min ar-rijali. Dan me ba za ku yaki dan Allah ba? Dan me ba za ku yaki ba dan al mustad'afina, waɗanda aka raunana su, marasa ƙarfi, min ar-rijali wan nisa'i wal wildani alladhina yaquluna rabbana akhrijna min hadhihi al-qaryati zalimi ahluha waj'al lana min ladunka waliya waj'al lana min ladunka nasira. Duk waɗannan manufofi suna nan cikin Qur'ani da hadisi, ka je ka bi ka kakkalato sauran. Wannan kuma yana maganar cewa ya tashi daga bai sallan asubashi ba har rana ta fito, zai yi kada'i ko ba zai ba? Za ka yi kada'i, ma'ana za ka yi sallan asubahi din. To amma shin lokacin da za ka yi ta kada'i ce ko ada'i ce? Shine malamai suka yi saɓani. Zance mafi inganci ada'i ce, tunda bacci ne ya ɗauke ka. An gane ko? Dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce: man nama an salatin falyusalliha idza man nama an salatin aw nasiha falyusalliha idza zakaraha fa dhalika waqtuha. Wanda ya barci bai sallah ba ko ya manta bai ba, lokacin da ya tana sai yayi, ko lokacin da ya farka sai yayi. Sai annabi ce fa zalika waqtuha, wannan shine lokacinta, yani bin nisbati lahu, dangane da shi wanda ya farka din. Amma lokacin ta a wurin sauran mutane da ke farke tunu ya riga ya wuce, amma shi game da shi hukunci ne na musamman da yake bance shi kadai. Da haka suka ce ada'i zai niyya ba qada'i zai ba, tunda fa zalika waqtuha. An gane ko? Kaga zalika mubtada, waqtuha khabar, wannan shine lokacinta, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Tambaya ta ƙarshe, wannan ya ce mutum ne ya zauna da mace har suka kusan shekara 20 da wani abu, kuma sun hayayyafa 'ya'ya wajen takwas. Daga baya sai Allah ya karɓi rayuwarsa. Da Allah ya karɓi rayuwarsa sai aka zo rabon gado, sai matar take cewa ai tana bin shi bashin sadaki, saboda lokacin da aka ɗaura aure bai biya sadaki ba, yayi mata alkawarin da zai bata tinkiya a matsayin sadaki kuma bai bayar ba a tsawon dukkan wannan shekarun. To wai za a ɗauka daga cikin wannan kuɗin gadon a bata, sannan kuma aurensu da suka zauna wannan tsawon lokacin da wannan 'ya'yan yayi, auren su yayi, kuma za a ɗauka daga cikin dukiyar a bata bashi, shikenan. Dama ba a rabon gashi sai ba a rabon gado sai min badi wasiyatin yusi biha aw dayn. Dole sai bayan an kammala wato bashi, an kammala wasiya. Yanzu ana bin sa bashi, cikin masu bin shi bashi har da ita, sai a ɗauki kuɗin ta a bata, sai a duba kimar wannan tinkiyar da suka yi yarjejeniya a matsayin sadaki, ko a bata tinkiyar ko a bata kuɗin da zai sai wannan tinkiyar, shine sadakinta, auren su kuma yayi. Saboda dama ana yin nikahu tafawid, auren da za a ce sadaki sai nan gaba, ba ma a sa sunan sadakin ba sai nan gaba da bayanin nawa za a biya, da kuma an yadda dai akwai sadakin, amma sai nan gaba bayanin zai zo na cewa nawa za a biya kuma yaushe za a biya. Ya halatta ai wannan auren. Ayar Bakara ta yi ishara zuwa ga wannan. Saboda haka ƴaƴansu ne, kar ku ji wani wata wata ko ku ce ai auren akwai in ce an ce sun ce a ciki. A'a, ƴaƴansu ne, ƴaƴa ne na halal, kuma auren su yayi, kuma za a biya ta sadakinta daga cikin kuɗin gado kafin a raba dukiyarsa. Kafin a raba sai a bata, sannan a raba gado. Za mu tashi aya ta 69. Ubangiji ta'ala ya ce watlu alaihim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتل عليهم نبأ إبراهيم إذ قال لأبيه وقومه ما تعبدون؟ قالوا نعبد أصناما فنظل لها عاكفين. قال هل يسمعونكم إذ تدعون أو ينفعونكم أو يضرون؟
Watlu alaihim, ka karanta musu naba'a Ibrahim, labarin Annabi Ibrahim alaihi salam. Iz qala li abihi, yayin da ya faɗa wa mahaifinsa, wa qaumihi, da sauran mutanensa, ya ce da su mata abudun, shin wai me kuke bautatawa ne? Gawa kuke yin bauta? Me kuke bautawa? Qalu, sai suka ce na abudu asnaman, muna bautata ma gumaka ne, fa nadhallu laha akifin, mu yini muna masu lizintar su don neman taimakon su da neman agajin su da roƙon su gafara ko bukatun duniya. Shine nazallu. Asalin idan an ce zalla, wanda yi ne yana abu, amma akan kawo shi a larabci ya zanto maslubuz zaman, ana nufin dimanta akan abu ba tare da iyakance zamani ba.
Ma'ana dai gumaka su ne abun bautar su. Kala sai ce da su, hal yasma'unakum iz tad'un? Yanzu idan kun yi kiransu suna ji? Aw yanfa'unakum, ko kuma shin suna iya amfanar da ku? Aw yadurrun, ko suna iya cutar da ku idan kuka ki kiran su? Menene ɗaya daga cikin wannan wanda zai iya faruwa? Sai suka ce me?
قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون. قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون أنتم وآباؤكم الأقدمون فإنهم عدو لي إلا رب العالمين.
Qalu, sai suka ce da shi, bal wajadna aba'ana, ba maganar cutarwa ko amfani muke ba, a'a mu dai mun sami iyayenmu kazalika kamar haka ya fa'aluna suke aikatawa. Wajadna aba'ana kazalika yaf'alun. Wato ya tambaye su hujja, ya tambaye su bayani in akwai cutarwa ko amfani cikin bautar gunki, a maimakon su ce i ko su ce a'a wanda shine ansar gaske, sai suka kauce, tunda sun san in sun ce i to za a gane karyar su, in kuma sun ce a'a za a gane wauta da rashin hankalinsu. To duk sai suka ki ba da ɗaya daga cikin ansoshin da su ne daidai din, sai suka koma ga cewa wajadna aba ana kazalika fa'alu, haka muka samu iyaye da kakanni suna yi, abin yana da amfani baya da amfani ba ruwanmu, ba wannan ne a gabanmu ba, iyayenmu sun yi mu ma sai mun yi. Wannan shine ƙarshen takalidanci kenan. Kala sai ya ce da su, a fara'aitum ma kuntum ta'budun, ku bani labarin abin da kuke bautatawa ɗin nan, antum wa aba'ukumul aqdamun, ku da iyayenku tun na da, kakannin kakanni, duk abin da kuka bauta wa ku da su, ku bani labarin sa, menene ikon sa, menene kudurarsa, menene cancantar sa, wani irin sifofi yake da su waɗanda za su allantar da shi ya zama Allah da za a bautata masa. Fa innahum aduwwun li, duk abin da kuke bautawa ku da iyayenku da kakanninku, dukkaninsu abokanan adawa ne a wurina, ba ruwana da su, na barranta gabanin su, illa rabbal alamin, sai ubangijin halittu shi kadai. Ma'ana dukkan wani jinsin abin da kuke neman taimako wajensa ba Allah ba, ni na yi masa tawaye. Dukkan wani jinsin abin bauta da aka bauta ma a da ko yanzu ko za a bautata masa nan gaba, ni na yi masa tawaya. Fa innahum aduwwun li illa rabbal alamin, gaba ɗayan su na kaurace musu sai ubangijin halittu. Wato dai wannan shine ma'anar la ilaha illallah. Fa innahum aduwwun li daidai yake da la ilaha illa rabbal alamin, daidai yake da illallah. Da haka a wani wurin yake cewa innani bara'un mimma ta'budun, ni na barranta daga duk abin da kuke bautata ma, illa allazi fatarani fa innahu sayahdin, sai wanda ya kagi halitta ta ba tare da ya ga samfuri ko kwaikwayo a wurin wani ba, shine Allah ta'ala. Fa innahu sayahdin. Can abin da aka faɗa kenan, nan haka. To dan a nuna maka waɗannan abin da ya faɗa dunkulalliyar ma'anan kalmar shahada kenan. Da haka sai Allah ce waja'alaha kalimatan baqiyatan fi aqbihi la'allahum yarji'un. Sai Annabi Ibrahim ya mayar da wannan jumla da ta fito daga bakinsa ta zanto wata ɗaya ɗayan kalma wadda za ta ci gaba da wanzuwa fi aqbihi a cikin zurriyarsa, la'allahum yarji'un, ko sun koma zuwa gare ta. Ita ce kalimatu la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Dan abin da ta kunsa kenan, baure daga dukkan wani abin bauta ba Allah ba, tarewa zuwa wurin Allah shi kadai, bijire ma dukkan wani abin bauta da mutane ke bautatawa, yin bauta ga Allah shi kadai, shine ma'anar la ilaha da kuma illallah. Kaga ya ce fa innahum aduwwun li, dukkanin abin da kuka bautatawa, innani bara'un mimma ta'budun, na baranta daga dukkan abin da kuka bautawa. Nan sai ya ce illa rabbal alamin, can sai ya ce illa allazi fatarani fa innahu sayahdin. Da haka tunda kalma ɗaya ce sai aka ce waja'alaha kalimatan baqiyatan. Wannan shine hakikanin ma'anar kalmar shahada ga dukkan wanda bai fahimce ta ba. Yi wa dukkan wani abin bauta da ba Allah ba tawaye, bautar Allah shi kadai. To sai Allah ce
الذي خلقني فهو يهدين والذي هو يطعمني ويسقين وإذا مرضت فهو يشفين والذي يميتني ثم يحيين والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين.
Ga siffofin Allah ɗin da ya ce zai bautata masa shi kaɗai, don ku gane duk wanda baya da ɗaya daga cikin siffofin nan to bai cancanta ya zama ilahu ba, ko yana da ɗaya baya da sauran, dole sai ya tara su duka. Allazi khalaqani, shi Ubangiji shine wanda ya halicce ni, fa huwa yahdin, kuma shine wanda zai shiryar da ni kan abin da zai amfane ni a duniya ko a lahira. Ya shiryar da ni a duniya tun da ya bani tunani ba irin na dabba ba, ya bani damar in yi furuci da baka yadda kuma dabba ba ta iya yi, ya bani damar in gane me zai amfane ni. Wuta na da kuna sai in nisance ta, iska in ya taso ko hadiri sai in shiga daki dan kar in jika, zafin rana sai in shiga inuwa dan kar in cutu. Duk Allah ya shiryar da dan adam ta wannan hanyar. Sannan ya shiryar da ni ta hanyar saukar da wahayi. Da haka Allah ya shiryar da dan adam ne iri biyu: shiryarwa a duniyance, shiryarwa kuma a lahirance. Shiryarwa a duniyance ya samu maka tafarkin rayuwa, ya fito da tsirrai, ya saukar da ruwa, ya gudanar da tekuna, ya shimfida albarkatu cikin ƙasa, ka tona ka fito da su. Huwa allazi ja'ala lakum al-arda zalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi an-nushur wa sakhkhara lakum ma fi samawati wa ma fi al-ardi jami'an minhu inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك في البحر لتجري في البحر بأمري وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. Inda za ku ce ku kididdige ni'imomin da Allah ya muku ku bil adama, ba ma da calculator ba, ku sa kwamfuta ku ce za ku kirge ni'imar Ubangiji, la tuhsuha. Tare da haka innal insana la zalumun kaffar. To wannan shiryarwa kenan, a samarwa dan adam tafarkin rayuwa. Shiryarwa ta biyu, a saukar da littafi, a turo da manzo dan a shiryar da kai a lahirance ka san yadda zaka tsira gobe kiyama. Banda Allah ba mai yin ɗaya daga cikin waɗannan. Dukkan wani wanda za a bautata ma a bayan duniya baya ɗaya daga cikin wannan. Farko dai duk abin da ake bauta ba Allah ba, shi kansa samamme ne, samar da shi aka yi, ba shi ne mai samarwa ba, shi samamme ne. An gane ko? Bi ma'ana huwa makhluqun laysa huwa al-khaliq, wato samar da shi aka yi, halitta sa aka yi, ba shi ne mai halitta ba. Allazi khalaqani fa huwa yahdin, shine ya halicce ni, shi ke shiryar da ni. Wallazi huwa yut'imuni wa yasqin, kuma shi ke ciyar da ni ya shayar da ni. Wato shi ya samar da abincin, shi ya samar da ruwan da zan sha. Baya ga haka, bayan na ci abincin shi ke magance yunwa din, bayan na sha ruwan shi ke magance kishirwa din. Ka san shi shan ruwan daban ko maganin kishirwar daban. Idan Allah ga dama sai ka sha ruwan ko bai maka maganin kishirwa ba, ka ci abincin bai maka maganin yunwa ba. To al-itam al-haqiqi min qibalillahi azza wa jalla. Wa idza maridtu, idan har na yi cuta, fa huwa yashfin, shine wanda zai warkar da ni. Magani da zan sha ko allura da za a yi man a asibiti ko dauri da zan jika ko ɗaci ɗan dararo da zan sha, duk waɗannan asbab ne, sababba ne wanda da su ne Allah ya sa su zanto sababi na warkuwa, amma haƙiƙanin warkaswa ɗin daga wajen Allah take. Shi yasa sai a ce wane ya sha magani ya guda, ya yi gudawa, wane kuma ya sha ko atishawa bai ba, wane ya sha ya kwana yana gudawa yana zawo, wane ya sha ko tusa bai ba. Ashe shi maganin sabab ne kawai, amma gaba ɗaya sarrafa jikin ɗan adam ɗin wannan daga wajen Allah ne. Ya sarrafa wajen bayar da lafiya ko wajen warware lafiya daga jikin ɗan adam. Kaga a nan gurin akwai ladabi. Khalaqani sai ya jingina halitta zuwa gare shi, yahdin ya jingina shiriya zuwa ga Allah ɗin da ya kuma yut'imuni duk ya jingina ciyarwa zuwa ga Allah, wa yasqin ya jingina shayarwa zuwa ga Allah. Amma da ya zo wajen cuta bai ce ba kai ka sa mun cuta, saboda ladabi. Sai ce wai za mariftu, idan na yi rashin lafiya, bai ce ba wai za a mararta ni, a'a, saboda ladabin annabawa. Duk daga wurin Allah da yake, kullum min indillah, amma dai saboda ladabin magana sai ce wai za marirtu, idan na rashin lafiya, sai ya koma ƙofa huwa yashfin, ya jingina masa waraka din. An gane ko? Wallazi yumituni thumma yuhyin, kuma shine wanda zai karɓi rayuwata lokacin da kwanaki na suka kare, thumma yuhyin, sannan shi zai dawo min dare a gobe kiyama dan hisabi. Wallazi atma'u, shine wanda nake kwaɗayin an yaghfira li khati'ati yawmiddin, ya yafe mun kuskure na a gobe kiyama. Banda shi bana neman yafewa a wurin kowa. Wannan shine tsabagen tauhidi. Duk abin da zaka roka sai dai ka roki Allah. Kana bukatan gafara, kana bukatan rahama, kana bukatan jin kai, taskar komai a hannun Allah take, ba ta hannun wani cikin bayi.
Sai ce me? Rabbi habli.
رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين واجعل لي لسان صدق في الآخرين واجعلني من ورثة جنة النعيم واغفر لأبي إنه كان من الضالين ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم.
Yace rabbi, ya Ubangiji, habli hukuman, ka bani hukunci, ma'ana ka bani wahayi ko annabta, ko ka bani hukunci, wato hikima wajen iya gudanar da mulkin jama'a ko wajen raba gardama tsakanin mutane in suna jayayya cikin al'amari na duniya ko abin da ya shafi addini. Wa alhiqni bis salihin, ka riskar da ni da salihan bayi. Anan abin da yake nufi salihai sauran annabawa da suka rigaye shi, a tashe shi cikin su. Waja'al li lisana sidqin fil akhirin, saboda shi lafazin as-salihun wani lokacin ana amfani da shi ga annabawa, wani lokacin kuma ana amfani da shi ga mutanen da darajar su bata kai ga annabawa ba. Zaka gane wannan idan an kawo as-salihuna kadai cikin Alqur'ani ba tare da an kawo annabiyuna tare da shi ba, to har annabawa na cikin as-salihun. Amma idan aka kawo al-anbiya ko annabiyin sannan sai aka kawo as-salihun, to ya nuna cewa su as-salihuna aqallu darajatan min al-anbiya aw min an-nabiyyin, wato darajar su bata kai ta annabawa ba kenan. Allah ce wa man yuti Allah war rasula fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim min an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin. Kaga lalle as-salihuna a nan ba su ne an-nabiyyin ba, annabiyuna arfa'u darajatan minhum. Amma idan aka kawo as-salihuna kadai aka yi shiru, to ya zanto har annabawa sun shiga ciki. An fahimta ko? Har annabawa sun shiga, kamar nan gurin da yake cewa alhiqni bis salihin, kamar inda Allah yake cewa laqad istafainahu fid dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin. Can ma kisra Annabi Ibrahim ce wa innahu fil akhirati lamina salihin, a ranar lahira yana cikin annabawa. Haka Annabi Yusuf alaihi salam da ya ce rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ardi anta waliyyi fid dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Shi ma na roƙo sa shi cikin annabawa kenan. Da haka as-salihuna a can da nan da can duk yana nufin annabawa kenan. A waɗansu wuraren kuma yana nufin wato mutanen da ba su kai annabawa daraja ba. Rabbi habli hukman wa alhiqni bis salihin waj'al li lisana sidqin, ya Allah ka sanya mun harshe na gaskiya fil akhirin, ga yan baya da za su biyo baya. Al akhirin allazi, wato mutanen da za su zo ƙarshe kenan. Abin nufi ka sanya ni in zanto duk wanda zai ambace ni zai ambace ni ne ta fuskar yabo, ba dai ya kushe ni ba. Allah ko ya karɓa addu'ar Annabi Ibrahim. Ba waɗansu ma'abuta addini ko littafin da aka saukar daga sama face sai suna jinjina ma Annabi Ibrahim. Duk tsiyar Yahudu suna jinjina ma Annabi Ibrahim, duk tsiyar Nasara suna jinjina wa Annabi Ibrahim. Kowa da awa yake nashi ne. Yahudu su ce Annabi Ibrahim ba Yahude ne, Nasara su ce a'a ai Kirista ne. Allah ko ce ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyya walakin kana hanifan muslima wa ma kana minal mushrikin. Shi bai zama ba Yahudi ba ko ba Nasari, hanif ne. Idan da ke nufi hanif wanda ya miƙe hanya totar zuwa ga Allah. Musliman, shi musulmi ne. Wa ma kana minal mushrikin, ma'ana ba Yahudi ba ne ba Nasari ba ne ba ko mai addinin shirka ba ne ba. Shine waja'al li lisana sidqin fil akhirin, kowa yana yabansa. Waja'alni min warasati jannatin na'im, ka sanya ni cikin masu gadar aljanna ta ni'ima. Allazina yarsuna alfirdausa hum fiha khalidun, waɗanda za a ce da su wa tilkal jannatu allati uristumuha bima kuntum ta'malun lakum fiha fakihatun kathiratun minha ta'kulun. Wato yana roƙon ya zama cikin zan za su sa su aljanna. Waghfir li abi, ka gafarta wa mahaifina, innahu kana min ad-dallin, shi mahaifina ya kasance cikin batattu waɗanda ba sa kan tafarki madaidaici. Annabi Ibrahim ya yi masa addu'a kafin a hana shi, yana ta roƙan masa. Haka ma cikin suratu Ibrahim ya roƙa masa, alhamdulillahi alladhi wahaba li alal kibri isma'ila wa ishaq in rabbi la sami'u du'a rabbi ij'alni muqima salati wa min dhurriyyati Rabbana wa taqabbal du'a. Sai ce mi? Rabbana ighfir li wa liwalidayya wal mu'minina yawma yaqumul hisab. Haka yayi tayi har sai daga baya aka hana shi. Yaushe aka hana shi? Waɗansu suka ce daga baya Allah ya masa wahayi babansa dai bai cancanci addu'a ba, da haka sai ya daina. Waɗansu suka ce har sai da babansa ma mutu yana masa addu'a, daga baya ne Allah ya hana shi. Shine can cikin suratul Tauba Allah ce wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an mau'idatin wa'adaha iyya falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillah tabarra'a min inna Ibrahima la'awwahun halim. Yayin da ya bayyana gare shi cewa mahaifinsa ɗin nan abokin adawa ne ga Allah, shikenan sai kawai ya barranta ya daina masa addu'a. Da haka ba za ka yi koyi da Annabi Ibrahim ba wajen yi wa mahaifinka wanda ba musulmi ba addu'a. Duk mahaifinka wanda yake ba musulmi ba ko mahaifiyar da ba musulma ba za su ci moriyar da'a da biyayya da za ka yi musu yayin da suke dare. Musulunci ya tursasa ka, ya tilasta maka, ya wajabta maka yi masu da'a, ka kyautata musu, ka tallafa ma rayuwarsu. Duk aikin da za su yi maka wanda bai ƙunshi sabon Allah ba ka je, su sa ka noma ka yi, su sa ka ɗebo ruwa ka je, ka sayo musu sutura, ka kawo musu kayan abinci, kayan duk abin da ya kamata, wannan ya zama wajibi ka yi musu. Amma sayo barasa sai a'a, wannan ba zai yiwu ba. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Duk abin da za su saka na sabon Allah ba za ka yi ba, amma duk abin da ba sako ba ya zama tilas mahaifanka ko da ba musulmai ba ka yi musu, ballantana sun zama musulmai. Amma bayan sun mutu, to nan wurin ne bambanci tsakanin musulunci da kafircin. Inda mahaifanka ne ko bayan sun mutu za ka yi ta musu addu'a, kuma za ka iya ɗaukan wani dukiya na kuɗinka ka bayar sadaka dan Allah Maɗaukakin sarki ya kai musu ladan, ya halatta kai wannan. Za ka iya karatun Alkur'ani ka roƙan musu Allah Ubangiji ta'ala ya musu gafara, ya yi musu rahama, ya ji kansu, duk za ka iya ɗaya daga cikin waɗannan. Amma in a ce ba musulmi ba ne ba sun riga sun mutu, to magana ta riga ta ƙare. Malam, dan Allah ku dan ɗaukar hankali na, nunan hannu da kuke haka yana ɗaukar hankali na ƙwarai da gaske. Idan sun riga sun mutu shikenan babu wani abin da matuƙar ba musulmi ba ne ba, an gane ko? Da haka kar wani ya ce ai za mu yi koyi da Annabi Ibrahim, ko da mahaifin mutum ba musulmi ba ne zai iya masa addu'a, dan Annabi Ibrahim ya ce waghfir li abi innahu kana min ad-dallin. Taho mu je da kai cikin suratul Mumtahana, Allah ya ce kai koyi da shi a ko ina amma banda nan. Haka Allah ce laqad kana lakum fihim laqad kana lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima wallazina ma'ahu iz qalu liqaumihim inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah kafarna bikum wa ba da bainana wa bainakum al'adawatu wal baghdha abadan hatta tu'minu billahi wahda. Sai Allah ce me? Illa qawla Ibrahim li abihi. Nan ne to gaciyar ta zo, amma banda faɗin da Annabi Ibrahim da yawa mahaifinsa cewa la astaghfiranna laka, zan roka maka gafaran Allah, wa ma amliku laka min Allah min shay, ba na mallakar komai amma zan roka maka yi maka gafara. Allah ce nan fa ba za ku yi koyi da shi ba, shi ma an hana shi daga baya. Kun fahimci wannan da kyau? Waghfir li abi innahu kana min ad-dallin wa la tukhzini yawma yub'athun. Yace ya Allah kar ka kunyatar da ni yawma yub'athun, a ranar da za a farfado da mutane, ranar tashin kiyama kenan. Yawma la yanfa'u malun wala banun, ranar da dukiya da yaya ba za ta yi amfani ba. Dukiya da yaya a nan duniya kenan, amma idan an tashi a lahira da da dukiya ba za su yi amfani ba sai wanda ya imani ya aiki na gari. Wa ma amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa illa man amana wa amila salihan fa ulaika lahum jazaa'u dhi'fi bima amilu wa hum fil ghurfati aminun. Allah ce da dukiyoyinku da 'ya'yanku ba abin da za su kusantar da ku a wurinmu ba zai yiwu ba, illa man amana, sai fa wanda ya imani, wa amila salihan, yayi aiki na gari, fa ulaika lahum jazaa'u dhi'fi bima amilu. Irin wannan suna da sakamako abun ninkawa a wurin Allah ta'ala. Wa hum fil ghurfati aminun, za su zanto amintattu a cikin gidajen aljanna. Amma da abin nan ba zai amfani ba. Amma idan mutum ya yi imani, ɗansa ya yi imani, aka je gidan aljanna, duk sun samu shiga aljanna, sai dai ɗaya ya fi ɗaya matsayi. Kamar uba ya fi himma yana bene na biyar a cikin aljanna, ɗa kuma bai himma da yawa ba yana bene na ɗaya. To sai Allah ya faranta ran iyayen ya ɗauki yayin ya kai su can, dan ba za a dawo da shi ba, sai dai a ba su falala. Shi Allah yana da falala amma baya na kasu, subhanahu wataala. Dai idan an dawo da waɗancan ƙasa an yi na kasu kenan, amma da an ɗaukaka wannan falala ce, Allah ko yana da falala. Wallahu zul fadl azim. Shine Allah ce wallazina amanu wattaba'atuhum zurriyyatuhum biimanin Alhaqna bihim dhurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min shay, kullu imri'in bima kasaba rahin, wa amdadnahum bifakihatin wa lahmin mimma yashtahun, yatanaza'una fiha ka'san la laghwun fiha wa la ta'thim, ko la laghwa fiha wa la ta'thim. Dukkan su kirawo ne tabbatattu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan falalan Allah kenan da yalwarsa, a ɗauki da a kai inda aikinsa bai kai shi ba, amma dan a faranta ran mahaifinsa a kai shi wajen. Wannan in sun yi tarayya cikin imani, sun yi tarayya cikin aikin kirki, wani ya fi wani, lokacin za a yi haka. Amma in ba a haɗu akan imani ba, ɗa da dukiya ba za ta yi amfani ba gobe kiyama. Shine yawma la yanfa'u malun wala banun, ranar da dukiya ba ta amfani haka ma 'ya'ya, illa man atallaha bi qalbin salim, sai wanda ya zo wa Allah da zuciya warakakkiya, wato kalbun salim, zuciya kubutacciya wadda babu shirka a ciki, babu bid'a a ciki, babu girman kai da hasada a ciki, wankakkiyar zuciya tas da ita, to shine zai samu tsira gobe kiyama. Shi yasa Annabi ce ala inna fil jasadi mudghatan idza saluhat saluha al jasadu kullu wa idza fasadat fasada al jasadu kullu, ala wa hiya al qalb. A cikin jikin dan adam akwai tsoka ɗaya, in ta inganta duk jiki ya inganta, in ta lalace dukkan jiki ya lalace. Tsokan nan ɗaya ita ce zuciya. Illa man atallaha bi qalbin salim. Zuciya babu abin da zai gyara ta sai imani, babu abin da zai gyara ta sai yawan sauraron Qur'ani, sai yawan sauraron hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani abu da ba Qur'ani ba, ba hadisi ba, kishiyar Qur'ani da hadisi baya gyara zuciyar dan adam. Karshe ma sai dai ya ƙara gurɓata ta. Da haka sai mutum ya shagaltu da Qur'ani inda ake karantawa yana zuwa, ya shagaltu da hadisi inda ake karantawa yana zuwa. Wannan shine zai warkar da zuciyar dan adam daga cutukan da ke damunta. Allah warkar da zukatanmu. Sai Allah ce
وأزلفت الجنة للمتقين وبرزت الجحيم للغاوين وقيل لهم أين ما كنتم تعبدون من دون الله هل ينصرونكم أو ينتصرون فكبكبوا فيها هم والغاوون وجنود إبليس أجمعون.
Ubangiji ta ce wa uzlifatil jannatu, a wannan rana ta ranar tashin kiyama kenan za a kusanto da aljanna. Lil muttaqin, za a kusanto da ita ga masu takawa. Wa burrizatil jahimu, za a bayyanar da wuta a fito da ita sarari, lil gawin, ga halakakku waɗanda ba su bi tafarkin Allah ba, ba su bi tafarkin manzanni ba. Wa qila lahum, za a ce da su aina ma kuntum ta'buduna min dunillah, ina abin da kuka kasance kuna yi masa bauta wanda ba Allah ba. Hal yansurunakum, shin a yau za su iya taimakon ku su waɗannan da kuka bautata ma din? Aw yantasirun, ko za su iya taimaka ma kansu? Ba ma ku ba, su taimaka ma kansu ma za su iya. Fa kubukibu fiha, sai a kifar da su a cikin ta, a cikin wuta kenan. Wato su duk waɗanda aka yi wa bauta din. To dangin wanda aka yi wa bauta iri biyu ne. Akwai abin da yake wato ainihin ba mai rai ba, ba mai hankali ba, kamar duwatsu, kamar itace wanda aka sassaka gumaka da su aka bautata musu. An fahimta ko? To wannan kaulan wahidan za a kifar da su cikin wuta, ba wata magana. Dan a kunyatar da waɗanda suka bautata musu, a ce ga abin bautarka gashi za a jefa shi cikin wuta ta ƙara zafi dan ka shiga ciki kai da ka bautata masa. Dan a nuna gajiya wata da kai a cikin zafa talib wal matlub, kamar yadda Annabi Musa ya wa mutanen Samiri ya ce fanzur ila ilahika allazi zalta alaihi akifan lanuharriqannahu thumma lanansifannahu fil yammi nasfa. To waɗansu ko abu na biyu shine abin da yake masu hankali, waɗanda aka bautawa cikin dangin masu hankali, in ma mutane ne ko aljanu ne ko mala'iku ne ko ma menene, abu dai mai rai mai hankali cikin irin abin da aka bautata ma. To duk abin da aka bauta mai rai da hankali, in ya amince da wannan bautar, kaga ya zama tagut kenan. Da haka shi yana cikin waɗanda za a ce fa kubkibu fiha, sai a kifar da su fiha cikin wuta, wal ghawun, tare da halakakkun waɗanda suka bautata masa kenan. In ya zanto bai amince da bautar ba, kamar bautar da aka yi wa mala'iku, kaga ba su amince ba, da haka babu su a ciki. Kamar bautar da aka wa Annabi Isa ba da yaddarsa ba ne, kamar bautar da aka yi wa Uzair ba da yaddarsa ba ne, bautar da ake wa waɗansu waliyan Allah salihai waɗanda ba su sani ba ma, duk ba da umarnin su ba ne ba. Da haka duk waɗannan Allah ba zai ce ya jefa su wuta ba, dan ba su da laifin komai a ciki.
Wa ma rabbuka bizallamin lil abid. Mun gane ko? Da haka fa kubkibu fiha, za a kifar da su cikin wuta, wal gawun, tare da masu bautata musu. Ana nufin idan wanda aka yi wa bautar ya amince da bautar, ko idan wanda aka yi wa bautar yana cikin jamadat allati la ta'qil, sai a jefa su cikin wuta a kona dan saboda kaskantar da su. Wa junudu iblisa ajma'un, da rundunonin iblisa gaba ɗayan su, wato rundunarsa cikin mutane ko aljanu waɗanda suke farin ciki da sabo, wato rundunar shaitan su ne masu farin ciki da sabo, masu farin ciki da sabo. Dan shi iblis abin da yake so a saba wa Allah, to da zaran ka yi tarayya da shi cikin wannan, ka zama irin da nasa a gobe kiyama. Allah ya tsare mu. Qalu, sai ka ji sun ce, wa hum fiha, alhalin suna cikin wuta, yahtasimuna, suna masu jayayya da juna, sai su ce tallahi in kunna lafi dalalin mubin. Ba a karanta wannan ba ko?
قالوا وهم فيها يختصمون. تالله إن كنا لفي ضلال مبين. إذ نسويكم برب العالمين. وما أضلنا إلا المجرمون. فما لنا من شافعين ولا صديق حميم. فلو أن لنا كروة فنكون من المؤمنين.
Qalu, sai su faɗa, wa hum fiha, suna cikin wuta, yaktasimuna, suna masu musu da juna, sai tallahi in kunna lafi dalalin mubin, wallahi mun kasance cikin bata mabayyani. Su da kansu za su tabbatarwa da kansu wannan, kamar yadda Allah ce wa shahidu ala anfusihim annahum kanu kafirin. Za su bayar da shaida ga kawunan su cewa lalle a duniya su kafirai ne. Mun kasance cikin bata mabayyani yaushe? Iznu sawwikum, yayin da muka rinka daidaita ku, bi rabbil alamin, da ubangijin halittu. Wato za su faɗa wa waɗanda suke bautawa, mun daidaita ku da ubangijin halittu. To wace irin daidaitawa suka yi musu? Daidaitawa ta cewa su ma suna halitta kamar yadda Allah ke halitta? Daidaitawa cewa suna kashewa yadda Allah ke kashewa, ko rayaswa, ko saukar da ruwan sama, ko fitar da tsirrai? A'a, duk ba su yadda ba wani na yin wannan banda Allah. To a ta ina suka daidaita su? Sun daidaita su ne ta ɓangare guda biyu, manya-manyan bangarori guda biyu. Bangare na farko girmamawa, ɓangare na biyu ƙauna da soyayya. Duk wanda ya daidaita wani da Allah, to ya sanya wannan din ya zama kishiya ga Allah kenan, ta fuskar soyayya ko ta fuskar girmamawa. Inda za a gane haka, a ce Allah ya ce kaza, ka tabbatar nasi ne na Qur'ani, kuma an fassara, lalle ka fahimta, sai dai kuma ga wani malami can shi ma ya ce kaza, kishiyar abin da Allah ce. Ga wani babban waliyin Allah ya ce kaza, kishiyar yadda Allah ya ce. Yanzu ka samu kanka cikin matsaloli guda biyu: kana son Allah, kana son wancan salihin bawa. To wanda soyayyarsa ta fi shi zaka rinjayar da umarninsa. In ko kace zaka raba kafa, yau ka karɓi na Allah, gobe ka karɓi na wancan, to shikenan ka daidaita su daidai kenan. Wanda wannan shine rukunin shiga wuta a gobe kiyama, babban rukuni cikin manyan rukunin shiga wuta. Ai kafirai ba su bijire ma Allah ce ba wai sun ce waɗanda suke bautata masu ma suna da ikon kashewa ko rayawa ba, duk ba su yarda da wannan ba. Wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal ard la yaquluna Allah. Za su ce da kai Allah ne ke kashewa, shi ke rayawa, shi ke halittar sama da ƙasa gaba ɗaya. In ka tambaye su duk wannan za su ce. Amma matsalar shine wajen girmamawa, wajen soyayya, sai suka daidaita su da Allah. Shine abin da Allah ke cewa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum. Aha, kaga yadda suka daidaita su, yuhibbunahum ka hubbillah. Daga cikin mutane akwai wanda suke rikan ma Allah kishiya, suna ƙaunar su irin yadda suke ƙaunar Allah. Wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Amma mummune tsananin ƙaunar su ga Allah take, duk sauran ba su samu gaba ɗaya ba. Da haka da zaran Allah ya ce kaza, wani ya ce kaza, ba sa waiwayan sa ba, tunda soyayyar Allah ta fi tashi, girman Allah ya fi nashi, da haka ba sa waiwayan wancan. Da zaran wani ya ce kaza, manzon Allah ya ce kaza, ba ruwansu da wancan mutumin, dan ƙaunar da suke wa manzon Allah ta fi tashi. An gane ko? Girman da suke wa manzon Allah ya fi nashi. Amma ya kaga kana raba kafa, kar a wancan ya kamata a yi masa kara, abu Allah abu wancan, abu manzon Allah abu wancan, ka sanya wa Allah kishiya kenan. Shine ma'anan iznu sawwikum, lokacin da muke daidaita ku bi rabbil alamin, da ubangijin halittu. Wa ma adallana illa al mujrimun, su da kansu suke cewa ba wanda ya batar da mu illa al mujrimuna, face dai kafirai su suka batar da mu. Fama lana min shafi'in, A yau dai kan babu da wani wanda zai cece mu gobe kiyama. A yau wannan rana ta kiyama ba mai ceton mu. Wala sadiqin hamim, babu wani aboki hamim wanda zai iya ba mu kariya. An gane ku? Falau anna lana karratan, inda a ce muna da wata dama ta a sake mai da mu gidan duniya, fa nakuna minal mu'minin, da sai mu kasance cikin mu'minai. Idan ma ina da dama, muna da dama karo na biyu a sake komar da mu gidan duniya, haka za su ji takaici. Hatta Annabi Ibrahim alaihi salam, kaga dai gwagwarmayar da ya da mahaifinsa ko, ya ce da shi la ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a, ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tik fattabi'ni ahdika siratan sawiyya, ya abati la ta'budu shaytan inna shaytana kana lirrahmani asiya, ya abati inni akhafu an yamassaka azabu min ar-rahmani fatakuna lishaytani waliya. Duk ladabin da yi da kiransa da yi da tausayi da jin kai da ya nuna, amma mahaifin yaki ya ce a ragibun anta an alihati ya Ibrahim la in lam tantahi la arjumannak wa ajurni maliya. Ranar tashin kiyama, kamar yadda hadisi ya tabbata cikin Bukhari, mahaifinsa fa zai je ya zo sama Annabi Ibrahim ya riƙe shi, ya ce ka cece ni. Yace ya zan yi cece ka bayan na umarce ka ka kibe tun a duniya? Yace yanzu kai mun duk umarnin da kaga dama zan maka biyayya. Sai babu lokaci. Annabi Ibrahim ya waiwaya ya roki Ubangiji, ya Ubangiji na roke ka tun ina duniya, na ce wala tukhzni yawma yub'asuna yawma la yanfa'u malun wala banun. Sai ai ba kai na kunyatar ba, shi na kunyatar. Yana cikin wannan magana za a zo a ɗauke shi a jefa shi cikin wuta a gabansa. Hadisi na nan cikin Bukhari. To dan Allah wane ne wanda babansa zai amfanar da shi in bai bi Allah ba, bai bi manzon Allah ba? Wane ne za a ce shi wannan? Ballantana wani muridin shehi ya ce wannan muridin shehi ne, shi ba dama ne na kusa da shehi ne, ai ko a kiyama sun sha. Wallahi yaudaran mutane suke. A ce wai kawai dan kana wa wani malami biyayya ko a kiyama ka sha, ko ka saba ma Allah, ko ka ci kuɗin kowa, duk ba komai, a gobe kiyama za a biya a taskashi. Wa yake da kuɗin, wa yake da taskar? Lissafin duniya gaba ɗaya an wargaza. Idza shamsu kuwirat wa idza nujumun kadarat wa idza jibalu suyirat wa idza al-isharu uttilat wa idza al-wuhushu hushirat wa idza al-biharu sujirat wa idza an-nufusu zuwijat wa idza al-maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat wa idza suhuf. Komai lissafin ya zama wani ne daban. Yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi wa samawat wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar. Ƙasar ma ba irin wannan bace ba, ballantana ina diamond ɗin, ina azurfar, ina fetur ɗin. Ƙasar ma ba wannan bace, wata ƙasar ce daban ba wannan ba, samman ba irin wannan ba ne. Komai an san da sabo. Dan adam da kansa fa zai mamaki a wannan ranar. To wai sai ka cewa a wannan ranar za a biyar maka a taskar wani, kowa zai tashi tsirara. Annabi ce kowa tsirara zai tashi. Farkon wanda za a fara sawa sutura shine Annabi Ibrahim. To ina ya ga taska ma ya tashi ko an takware bai da ita. Ko sa an takwariya wani aljihu na yara wanda ke ana a matse, idan aka jefa taro a da baya faɗuwa, an takware kenan. To ko wannan baya da shi, ina ya ga wata taska da zai biya maka abin da kai? To saboda haka ya zama wajibi kenan mutum ya bi Allah, ya bi biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Falau anna la karatan fa nakuna minal mu'minin. Mun karanta ta gaba, inna fi zalika.
إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Allah sai inna fi zalika, lalle cikin abin da aka ambata ɗin nan la'aya, akwai aya babba mai jan hankalin mutane dan su tsoraci Allah. Wa ma kana aktsaruhum mu'minin, sai dai mafiya yawan mutane ba su kasance masu imani ba. Wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim, lalle Ubangijinka shine al-aziz wanda yake mabuwayi, sannan kuma shine ar-rahim wanda yake mai jin kai ga bayansa. Sai ce
كذبت قوم نوح المرسلين إذ قال لهم أخوهم نوح ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين فاتقوا الله وأطيعون.
Allah ce kazzabat qaumu nuhin al-mursalin, lalle mutanen annabi Nuhu alaihi salam sun karyata manzanni. Abin nufi sun karyata annabi Nuhu alaihi salam, domin karyata ɗaya daga cikin manzannin Allah Kaman ƙaryata dukkan sauran ne gaba ɗaya. Idh qala lahum akhuhum Nuh, yayin da dan uwansa Annabi Nuhu alaihi salam ya ce da su, ala tattaqun, shin ba za ku kiyaye Allah ba? Ba za ku tsare dokokinsa ku tsorace shi ba? Inni lakum rasulun amin, lalle fa ni manzo ne amintacce gare ku, manzo ne daga wajen Allah amintacce, wanda duk cikin abin da na isar babu ƙarya a ciki, gaskiya ce. Fattaqullaha wa ati'un, ku tsoraci Allah ku yi mun da'a cikin abin da na zo muku da shi. Wa ma as'alukum alaihi min ajr, ba na roƙonku wani lada kan abin da nake isar muku. Ban sanya muku haraji ba, cewa haraji ba wai dan cewa idan na zo na isar da wani sako sai kun bani kaza, ban sanya muku wannan ba. In ajri illa ala rabbil alamin, lada ne kadai yana wurin Allah ne shi kadai ubangijin halittu. Da haka fattakullaha, ku tsoraci Allah wa
اتبعك الأرذلون. قال وما علمي بما كانوا يعملون. إن حسابهم إلا على ربي لو تشعرون. وما أنا بطارد المؤمنين. إن أنا إلا نذير مبين. قالوا لئن لم تنته يا نوح لتكونن من المرجومين.
Qalu, sai suka ce da shi, anu'minu laka, shin yanzu za mu yi imani da kai mu amince da kai? Wattaba'aka al-arzalun, alhali gashi makaskanta su suka bi ka, talakawa marasa muqami marasa daraja ko kima su ne suka bi ka, yanzu sai mu bi ka akan haka? Qala, sai ya ce, wa ma ilmi bima kanu ya'malun, menene abin da ya shafe ni dangane da abin da suke aikatawa? Ni mutane in sun yi mun da'a suna tare da ni, ko suna da kuɗi ko ba su da kuɗi, talakawa ne ko ba talakawa ba. Wato su ma'aunin su bai kamata ba su bi shi sai in manyan mutane suka bi shi, manyan gari sai in sun bi shi. Amma talakawa a ce su ne suka tare a wajensu, dan me za su yi masa da'a a wannan? Shi kuma ya ce wa ma ilmi bima kanu ya'malun, in hisabuhum illa ala rabbi, hisabun su ba a wurin kowa yake ba face a wurin Ubangiji na. An gane ko? Law tash'urun, da a ce kuna da masaniya da kun gane cewa wato da'ar da suka yi mun a matsayin su na talakawa wannan baya nuna aibi gare su. Wa ma ana bi taridul mu'minin, ni ko bazan kori mummunai ba, in so kuke sai na kore su sannan ku ku zo, to bazan yi saki na dafe ba in kore su ku kuma ba ku zo ba. In ana illa nazirun mubin, ba kowa ba ne ni face nazir mai gargaɗi, sannan mubinin mai bayyana wato ainihin wannan gargaɗi nashi. Qalu, sai suka ce, la in lam tantahi ya Nuhu, wallahi in baka daina abin da kake ba ya kai Nuhu, la takunanna min al marjumin, tabbas sai ka kasance cikin waɗanda za a jefe su, ko je jefewa ta hanyar duwatsu mu taru mu jajjefe ka, ko kuma jefewa ta fuskar jifanka da wato sunaye daban-daban dan ɓata ka. Wato shine abin da suka yi masa alkawari. Sai ce
قال رب إن قومي كذبون فافتح بيني وبينهم فتحا ونجني ومن معي من المؤمنين. فأنجيناه ومن معه في الفلك المشحون. ثم أغرقنا بعد الباقين. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Qala, sai ce da su, rabbi, wato sai annabi Nuhu ya ce, rabbi, ya Ubangiji na, inna qaumi kadzabun, mutane na fa sun riga sun karyata ni. Duk salon kira na bi, na kiraye su da dare, na kiraye su da rana, a cikin taro ɗaya ɗaya ku duk su ansa ba. Falam yazidhum du'a'i illa firara, kiran da duk nake musu ba abin da ke kara musu ma sai kara bijirewa da kangarewa. Da haka fafta baini wa bainahum fatha, kai hukunci tsakanin ni da su matuƙar hukunci. Al-fathu yana zuwa da ma'anar hukunci, ka zartar da hukunci tsakanin ni da su. Wa najjini wa man ma'iya min al-mu'minin, wato ka tsamar da ni tare da duk wanda suka yi imani da ni cikin mummunai. Wato shine a nan gurin sai ya musu addu'a kenan, ya ce rabbi la tadhar alal ardi Min al-kafirin dayyara innaka in tazarhum yudillu ibadak wala yalidu illa fajran kaffara. Yace ya Ubangiji, kar ka ƙyale ko da gida ɗaya na kafiri a ban kasa, ka kwashe su gaba ɗaya. Idan ka ƙyale su, ba abin da za su haifa sai kafiri dan uwansu, ba abin da za su haifa sai wanda zai zo ya ƙara kan garewa irin tasu. Ya roki Allah, Allah ya tafiyar da su. Ubangiji ta'ala ya ansa addu'arsa, wato ainihin ya halakar da su da ruwa ta sama ta ƙasa. Fa fatahna abwaaba as-sama'i bima'in munhamir wa fajjarna al-arda uyunan faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudir wa hamalnahu ala dhati alwahin wa dusur tajri bi ayunina jaza'an liman kana kufir. Haka Ubangiji ta'ala ya buɗe sama, ruwa ya sauka, ya buɗe ƙasa, ruwa ya sauka, ruwan sama da na ƙasa suka haɗu da juna. Sai Allah ya tsamar da Annabi Nuhu da wanda suka yi imani da shi cikin jirgin ruwa. Shine fa anjaynahu, sai muka tsamar da shi, wa man ma'ahu, tare da wanda ya imani da shi, fil fulkil mashhun, a cikin jirgin ruwa wanda yake cike da mutane ko da mutane da kuma sauran dabbobi da aka ɗiba a ciki. Thumma aghraqna ba'dul baqin, sannan muka hallakar da sauran da suka yi saura wanda ba sa cikin jirgin ruwa. Inna fi zalika la aya, lalle a cikin wannan akwai gagarumar aya. Wa ma kana aktharuhum mu'minin, da yawa daga cikin mutane ba su kasance masu yin imani ba. Wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim, kuma lalle Ubangijinka shine al-aziz, mabuwayi, wanda ba abin da ke gagararsa, sannan kuma shine ar-rahim, mai jin kai ga bayinsa. Sai ce:
كذبت عاد المرسلين إذ قال لهم أخوهم هود ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين.
Na gaba su ne Adawa waɗanda Allah ya turo musu Annabi Hudu alaihi salam. Allah ce kazzabat adun al-mursalin, haka kabilar Adawa ma sun ƙaryata manzanni, domin ƙaryata manzo ɗaya kamar ƙaryata dukkan manzannin Allah ne. Ka'idar imani dole ka yadda da su gaba ɗaya, la nufarriqu baina ahadin min rusuli. In mutum ya ce na yadda da wannan, ban yadda da wannan ba, yaddarsa da ɗayan ba zai amfanar da shi komai ba. Da haka Allah ce innal ladzina yakfuruna billahi wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu baina Allahi wa rusulihi wa yaquluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'd wa yuriduna an yattakhidhu baina zalika sabila ulaika humul kafiruna haqqan. Waɗanda suke rarrabe tsakanin manzo, sai mun yadda da wannan, ba mu yadda da wannan manzon ba, mun yadda da wannan annabi, ba mu yadda da wannan ba. Allah ce ulaika humul kafiruna haqqan, su ne kafirai waɗanda suke na tabbas. Wa atadna lil kafirin azaban muhina. Allah tsare mu. Kazzabat adun lil mursalin iz qala lahum akhuhum hudun ala tattaqun, lokacin da dan uwansa Annabi Hudu ya ce da su ala tattaqun, shin ba za ku tsoraci Allah ku kiyaye dokokinsa ba? Inni lakum rasulun amin, ni fa a gare ku manzo ne wanda yake amintacce. Fattaqullaha wa ati'un, ku ci tsoron Allah ku yi min da'a cikin abin da na zo da shi. Wa ma as'alukum alaihi min ajrin, babu abin da nake tambayar ku ko nake roƙon ku na arziki ko lada cikin abin da nake isar muku. In ajriya illa ala rabbil alamin, ba na neman lada a wurin kowa sai a wurin Allah ta'ala. Kaga dukkan manzanni salon magana ɗaya suke faɗa wa mutane, kuma idan kuka lura salon kin gaskiyar iri ɗaya ne kuma yake ta maimaituwa har ya zuwa yau. Duk wanda ya ga an kure shi ta fuskar hujja sai ya tayar da rigima, amma duk wanda yake da hujja a hannu baya rigima, baya faɗa, sai dai ya tara mutane sai ya karantar da su hujjar da yake da ita. In wani shi ma na da hujja shi ma ya tara ya faɗa, amma duk wanda ya zagi ko ya hayaniya ko ya habaici ko ya zage-zage, a'a, hujja dai sai dai mutum ya koro ta, ka'idar kenan. Kuma idan zai koro hujja ya faɗi dalili na shari'a wanda yake goyon bayansa akan hujjarsa, kuma ya faɗi fahimtar magabata akai. Allah fahimtar da mu. Sai ce
أتبنون بكل ريع آية تعبثون وتتخذون مصانع لعلكم تخلدون.
Yace da su atabnuna bi kulli ri'in, yanzu kun zo ku yi ta gigginawa bi kulli ri'in a kowane wuri. Ar-ri' shine makanun murtafi, wuri mai tudu. Yanzu dukan wani wuri mai tudu sai ku zo ku gina wato ayatan, wato gini babba. An gane ko? Bi kulli ri'in ayatan, wato gini babba ta abasuna, wanda za ku riƙa wasa da shi. Shi yasa a fasaran waɗansu suke fasara shine gidajen wasa, gidajen shaƙatawa yake zargin su akai. Mutane ne wanda suka jarrabu da son wasa kala kala.
A jana a gina stadium, a jana a gina gidan dambe, a jana a gina gidan sinima, a jana a gina gidan karta, a jana a gina kaza. Shine aikin su gaba ɗaya. Sai ke faɗakar da su, a tabununa bi kulli ri'in, yanzu dukan wani wuri mai tudu wanda ya dace a yi gini mai amfani, sai ku je ku gina ayatan, wuri ko makan ta basuna, kuna wasa a cikinsa, sai ku gina filin wasa ko gidan wasa. Me mutane za su amfana da shi da gidan wasa? A maimakon ma'aikata, yara ba su da aikin yi, samari ba su da aikin yi, a maimakon a kakkafa masana'antu, a buɗe kamfanoni waɗanda suke koda na noma, shi kenan sai ku gina stadium a garinku, ku yi mai da ita? Ba masana'anta ko ɗaya da mutum 50 za su samu aikin yi, amma ga ƙatuwar stadium wadda za su ci mutum 20,000. Ba tufka da walwala kenan ba? Yanzu dan Allah, garin da babu masana'anta da mutum 50 za su yi aiki ko mutum 100 su samu aiki a cikinta, masana'anta mai zaman kanta banda ofisoshin gwamnati, an zo an gina stadium katuwa wadda za ta ci mutum 20,000 ko 30,000, me amfanin ta wurin su? An bata kuɗi a shirme kenan. Tun farko abin da yake faɗa musu kenan annabi Hud: atabununa bi kulli ri'in ayatan tabasun wa tattakhiduna masani'a. Masani jam'i ne na masna. Masna shine wuri da ake tara ruwa a cikin sa dan a rinka shiga ana wasa, wato kamar swimming pool kenan. Sannan ana amfani da masna da wurin sana'a, kamar ka ce kamfani. Masane sai zanto jam'i ne na masana'antu. To amma masane a cikin wannan aya abin da yake nufi wato tafki na ruwa, su je nan su yi katon rami su tara ruwa a ciki dan a rinka wasa, ana shiga ana wasa maza da mata, wato dai kawai swimming pool. Duk waɗannan wato tun arnan da suka yi ta yi kenan, tun da sun sauransu. To sai a zo yanzu a yi ta yi a manya-manyan hoteloli, kuma ana haɗuwa maza da mata. In kai kai a gidanka kana da halin yi kai da iyalinka, wannan babu laifi. Amma mutum ya je ya tuɓe a katon hotel shi da mata da waye, a je a yi ta yi. Shine wata takhuzuna masani'a la'allakum takhludun, kamar za ku dawwama. La'alla a nan gurin daidai take da ka'anna, wato ka'annakum takhludun, kamar za ku dawwama a gidan duniya din, haka za ku je ku yi ta shagalta da waɗannan kayan wasa da masu dimotarwa a maimakon bautar Allah da biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sai ce me? Wai za batashtum.
وإذا بطشتم بطشتم جبارين. فاتقوا الله وأطيعون. واتقوا الذي أمدكم بما تعلمون. أمدكم بأنعام وبنين وجنات وعيون. إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم.
Bayan shagaltuwa da wasa da duk abin da ke ɗebe hankali wanda yake baya da amfani ko a duniya ko a lahira, a duniyar ma baya da amfani. Shi wannan wasanni da mutane ke shagaltuwa da su a duniya ma, duk wanda ya faye wasa da yawa sai ka samu baya da ci gaba cikin rayuwarsa kenan. To baya da haka goma wani abu na gaba, wai za batashtum, idan kuka tashi dankar mutane ta hanyar zalunci, batashtum, za ku riki mutane na jabbarina, kuna masu ƙetare iyaka. Domin jabberanci wato shine wato zalunci na ƙarshe kenan, wato yana nuna mutane ne masu tauyewa mara ƙarfi haƙƙinsa kenan. Fattaqullaha, ku tsoraci Allah ta'ala, wa ati'un, kuma ku yi mun da'a cikin abin da na zo da shi. Wattaqul ladzi amaddakum bima ta'lamun, ku tsoraci wanda ya yi muku daɗi bima ta'lamuna, da abin da kuka riga kuka sani. Allah ya yi muku daɗi da abubuwa na ni'ima wanda kun riga kun san su. Amaddakum bi an'amin, sai ya zo zai bayyana kaɗan daga cikin su. Allah ya daɗe ku da dabbobi, ya ba ku arziki na kiwo, wa banin, kuma Allah ya daɗe ku da 'ya'ya, ya ba ku wato ainihin jari na 'ya'ya, wa jannatin wa uyun, sannan Ubangiji ta'ala ya ba ku gonaki, sannan wa uyun, da mare mari na ruwa a ciki. Duk wanda ya muku wannan ai shi ya kamata ku tsaya ku shagalta da bautarsa kenan, ba ku shagalta da wasanni ba. Inni akhafu alaikum azaba yawmin azim, ya ce lalle ni ina ji muku tsoron azabar wani ne mai girma, shine yinin ranar tashin kiyama, mutakar ku ba Allah ba.
قالوا سواء علينا أوعظت أم لم تكن من الواعظين. إن هذا إلا خلق الأولين وما نحن بمعذبين. فكذبوه فأهلكناهم إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين.
Duk bayan ya kammala wa'azinsa, a maimakon ya samu karbuwa a wurin jama'arsa, kalu sai suka ce da shi sawa'un alaina, mu fa daidai wa daida ne a wurinmu, a wa'azta, shin kayi wa'azi, am lam takun min alwa'izin, ko baka cikin masu wa'azi, duk ɗaya, abin da ka faɗa kafin ka faɗa da bayan ka faɗa duk ɗaya ne. Haka suka ce in haza illa khuluqul awwalin. Wai ka ce za a mutu a dawo, in haza, mutuwan nan da kake gani da hayayyafa ba komai ba ne ba illa khuluqul awwalin, face ɗabi'un na farko da suka wuce. Ɗabi'a ce take kashe mutane su rayar da su, amma ka ce wani ko Allah da bayan mun mutu za a zo a farfado da mu. Haka suka ce da shi. Ko kuma suka ce da shi in haza illa khuluqul awwalin, abin nan da kake faɗa ba komai ba ne face ɗabi'ar waɗansu ire-irenka da su ma wai aka ce an turo su su yi wa'azi ga mutane. Suka zo suka ce in an mutu wato za a dawo, gashi waɗanda suka mutu har yanzu ba mu ga sun dawo ba. Wato wata waƙa da maguzawa suke wai lahira fa ba wuya sai daɗi, wai dan da wuya na bara da ya dawo, wai tsamma tunda wanda ya mutu bara bai dawo ba to lalle akwai daɗi. Suka ce da ya sha wahala ya dawo mana. To shine in haza illa khuluqul awwalin wa ma nahnu bimu'azzabin. Suka ce san san mu ba za a yi mana azaba ba. Fakazzabuhu, suka karyata wannan annabi shine annabi Hud alaihi salam. Fa ahlaknahum, sai muka musu azaba kamar yadda muka karanta can cikin wato ainihin a suratu Hud idan ba ku manta ba. Inna fi dhalika al-aya, lalle a cikin wannan akwai ayoyi. Wa ma kana aktsaruhum mu'minin, da yawan su ba su kasance masu imani ba. Wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim, lalle Ubangijinka shine al-aziz shine kuma ar-rahim.
وإن ربك لهو العزيز الرحيم. كذبت ثمود المرسلين إذ قال لهم أخوهم صالح ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين.
Bayan ya ce wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim, lalle Ubangijinka shine al-aziz mabuwayi, ar-rahim mai jin kai. Kissa ta gaba ita ce kissar Annabi Salihu alaihi salam wanda aka tura shi zuwa ga kabilar Samud. Shine Allah ce kazzabat samudul mursalin, haka samudawa ma sun karyata manzanni. Iz qala lahum akhuhum Salih, yayin da dan uwansu Annabi Salihu ya ce da su ala tattaqun, shin ba za ku tsoraci Allah ba? Inni lakum rasulun amin, ku sani fa ni manzo ne amintacce a wurinku. Wato wata hikima ta Allah shine yayin da duk ya tashi turo annabi sai ya turo dan birni, baya turo wanda yake daga kauye, dan ma kan yan birni su rena shi. Wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim min ahli alqura. Baya ga haka kuma sai ya turo mutumin da yake da usuli, wanda yake da kyakkyawan tarihi a cikin jama'a, ba mai bataccen tarihi ba, ba wanda dama can an san shi da mummunan hali ba. Dan galibi ba za a karɓi maganar mutum bayan an san shi da mummunan hali, sai ya turo mai abin nan. Mutanen Annabi Salihu mai suka ce da shi? Ya Salihu kad kunta fina marjuwan qabla haza. Da kai fa kafin ka yi da'awar annabcin nan fa kana cikin wanda muke sa ran mu baka shugabanci, inda zaka tsaya ma da mun kada ma ƙuri'a, amma yanzu ka zo ka bata lamari, ka ce a zo a bauta ma Allah. Atanahana an na'budu ma ya'budu aba'una, yanzu zaka hana mu bautata wa abin da iyayenmu suka bautata masa? Wa inna na lafi shakkin mimma tad'una ilayhi murib. Kai muna shakka cikin abin da kake kira mu cewa in an mutu za a dawo. Kaga sun yadda mutumin kirki ne tun da, kamar yadda mutanen Makka suka yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam sunansa Al-Amin, kamar yadda mutanen Madina ma suka ce Annabi Shu'aibu ma nafqahu kaseeran mimma taqulu, cikin da yawa da abin da kake faɗa ba ma fahimta. Wa inna lanaraka fina da'ifa, kai fa kai ɗaya ne muna da yawa, kai fa mai rauni ne an kwatanta da mu. Walaula rahatuka, ba dan jama'a da kake tare da su ba, wato ya sun yadda yana da yan uwa kenan, ba dan su ba larajamnaka, da mun jajjefe ka. Wa ma anta alaina bi aziz. Wato kowane annabi haka Allah ke tsarowa, kuma suke su faɗin salon magana iri ɗaya. Yace inni lakum rasulun amin fattaqullaha, ku tsoraci Allah, wa ati'un, ku yi mun da'a. Wa ma as'alukum alaihi min ajrin, ni fa bana tambayar ku wani lada dangane da abin da kuke isar mun. In ajriya illa ala rabbil alamin, lada na ba auren kowa ke face auren Allah ubangijin halittu. Sai ce
أتتركون فيما هاهنا آمنين وعيون وزروع ونخل طلعها هضيم وتنحتون من الجبال بيوتا فارهين فاتقوا الله وأطيعون ولا تطيعوا أمر المسرفين.
Yace a tutrakuna fi ma hahuna aminin, yanzu kun ƙyale irin abin da yake nan gurin, wato istifhami ne na inkari, yana musu inkarin ƙyale. A tutrakuna fi ma hahuna, yanzu kuna tsammanin za a ƙyale ku a nan cikin duniya, cikin wannan ni'ima da kuka samu kanku a cikin, tsammanin ku dawama za ku yi, aminina kuna amintattu, tsammanin ku za a ƙyale ku a duniya ku ci gaba da rayuwa, wata rana mutuwa ba za ta zo muku ba. Fi jannatin, za ku dawwama ne amintattu, fi jannatin, cikin gonakinku, wa uyun, da ko mare mare na ruwa, wa zuru'in, da shukoki, wa nakhlin, da kuma wato itacen dabino da Allah ya arzuta ku da shi kala kala, tal'uha hadim, wanda ɗansa wato mai laushi ne ba mai kaushi ba, dabinan irin ma wanda aka ba su wato na musamman ne. Yace yanzu kuna tsammanin tutar kuna haka za a ƙyale ku fi ma hahuna cikin nan a wannan duniyar ku ci gaba da cin wannan moriyar? Ai wannan an ba ku ne litasta'inu bihi ala ta'atillahi wa taqwahu, dan ku ji daɗin bautar Allah, ku ji daɗin tsare dokokinsa, ku ci ku sha ku yi godiya ga Allah, wa kulu washrabu wa la tusrifu. Wannan shine kawai. Amma shikenan kuma yadda wannan shine manufar rayuwarku, kamar an halicce ka dan ka ci, dan ka sha, dan ka daura tufafi, ba wata manufa wajen halittar ka sai dan ka daura tufafi. Ai wanda zai halitta kawai dan halitta ta daura tufafi bai hikima ba. Lalle akwai wata gaya arfa'u min zalika wa a'zam min zalika bi kaseer, akwai wata manufa da tafi ƙarfin daura tufafi ko abin da mutum zai ci. Shine ke cewa zuru'in, kuna so a ƙyale ku cikin shukoki, wa nakhlin, da kuma itacen dabino, tal'uha hadim, wanda ɗansa yake mai laushi wato mai daɗin ci ko kuma mai santsi, hadim kenan. Wa tanhituna min aljibali, haka za a ƙyale ku ku yi ta tsatsaga gidaje, ku rinka tsatsagawa min aljibali, daga cikin duwatsu, buyutan, gidaje, farihina, wato wanda kuke nuna gwaninta ta gini a ciki. Wa samud allazina jabu sakhara bil wad, su sun fi ƙarfin wa a ɗauko bulo da siminti a zo a yi gida irin wanda muke cewa mahadi ka rushe yanzu a zamanin mu. Kawai dutse za a je a samu kato irin wajen dutsen Goza din can ko wajen dutsen Jos ko ina ne, sai wani ya je kawai babban mai attajiri sai ya kama katon dutse ya ce to nan ne gidana. Kawai ya ta sassaka, ya fitar da daki a ciki, ya fitar da wurin karɓar baki, wurin cin abinci, ban daki, wurin shaƙatawa, sauran ƙofar gida. Kawai da hannu ba zai sassaka shi dan ƙarfi. Na haka daga jin samudu ai kasa ai ba wasa. Samudawa kenan. To ka gani ai ba wasa kenan. To wannan fa Allah ya ba su wannan ƙarfin jiki, shine watan hituna min aljibali, sai ku rinka kerawa daga gidaje buyutan wato min aljibali, daga cikin duwatsu, buyutan wato gidaje, farihina wato kuna masu nuna gwanintar gini a ciki, ko farihina kuna masu alfahari da girman kai. Yanzu wannan ku ɗauka kawai shine kadai abin da za ku yi. Sai ce me? Fattaqullaha wa ati'un, ku tsoraci Allah kuma ku yi madda a cikin abin da na zo da shi. Wala tuti'u amral musrifina, kar ku yadda ku bi al'amarin waɗanda suke masu ƙetare iyakar Ubangiji. Al-israf shine mujawazatul haddi fi kulli shay, ƙetare iyaka cikin kowane irin al'amari. Ko da ƙetare iyakan nan ya shafi ci da sha da sutura, shi ma sunansa ƙetare iyaka. Shi yasa Allah ce wa kulu washrabu wala tusrifu, wato ku ci ku sha amma kar ku ƙetare iyaka. Wala tuti'u amral musrifina allazina yufsiduna fil ardi wala yuslihun, masu ƙetare iyakan nan suna suke fasadi cikin ƙasa, wala yuslihuna, ba sa kawo gyara. Wannan abin da ke musu kenan.
الذين يفسدون في الأرض ولا يصلحون قالوا إنما أنت من المسحرين ما أنت إلا بشر مثلنا فأت بآية إن كنت من الصادقين.
Wato masu ƙetare iyaka su ne wanda suke barna cikin ƙasa ba sa gyara. Qalu, lokacin da ya gama duk faɗakarwar da zai, sai suka ce innama anta minal musahharin, muna jin kai kana cikin waɗanda aka sihirce su. Maganan da kake ba kanka ɗaya ba, an maka sihiri ko an maka sammu.
Ma anta illa basharun misluna, kai fa ba kowa ba ne face mutum kwatankwacin mu. Fati bi ayatin in kunta minas sadiqin, inda gaske ne kai manzo ne daga Allah, kawo mana wata aya magani, ina alama da ke nuna kai manzo ne, kawo mu'jiza, wani abu da zai zama gagar koyo, sai mu gaskata ka bayan mun gan shi. Qala, sai ce da su, hadhihi naqatul laha shirb.
قال هذه ناقة لها شرب ولكم شرب يوم معلوم ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب يوم عظيم. فعقروها فأصبحوا نادمين فأخذهم العذاب إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Qala, sai ce da su, hadhihi naqatun, idan dai aya kuke buƙata ga taguwata, laha shirbun wa lakum shirbu yawmin ma'lum. Ya roki Allah, taguwa ta fito daga jikin dutse. Babbar aya da ke nuna mu'jiza, kun san duk taguwa kamata yi ya kasance an yi cikin ta an haife ta, gashi wannan daga jikin dutse ta fito. Wannan ko ai ba garan ba gagar koyo ba ne ba. Baya ga haka, ruwan da kuke amfana da shi na rijiyar ku yanzu dole ku raba ku da ita. Lakum yawmun wa laha yawm, laha shirbun wa lakum shirbu yawmin ma'lum. Wato yau idan ta zo za ta sanya ruwan gaba ɗaya, kafin gobe cikin dare idanun ruwa za su bulbulo da ruwa, ko kuma ku ɗauki wanda za ku yi amfani da shi a yinin goban, ku ɗebi wanda za ku yi amfani da shi a yinin jibi ranar shanta. Wannan shine ka'ida, tunda ku kuka kira wata, to ai abin da za ku ka nema ku kuka jawo shi kenan. Hadhihi naqatul laha shirbun wa lakum shirbu yawmin ma'lum wa la tamassuha bisu'in, kada kuma ku ce za ku shafe ta da wani mummunan nufi, fa ya'khudhukum azabu yawmin azim, sai azabar yini mai girma ta kama ku, azabar ranar tashin kiyama kenan. Suka yadda akan haka, amma ana nan ana nan sai suka ce kai ba za mu yadda ba, a ce kullum a yamakon kullum mutum na da dama ya je ɗebo ruwa a rafi, sai a ce wai yau shanka ne gobe kuma shan taguwa, mu ba za mu yadda ba, a kashe ta a huta. Sai suka haɗu suka yi mitin, sai aka samu wani mutum ana ce masa Ƙuddaru, shi ya ɗauki mashi ya je ya jefe ta. Shine Allah ke cewa fa qaruha, sai suka soke ta, fa asbahu nadimin, suka wayi gari suna nadama, dan bayan sun soke ta azabar Allah ta kama su. Fa qala tamatta'u fi darikum salasata ayyam zalika wa'dun ghairu makzub. Suna soke ta aka ce an ba ku kwana 3. Wai dan Allah ba wannan shine ƙarshen kudura ta Ubangiji ba, a ce an ba ku kwana 3 ga azaba nan za ta zo, duk wanda ke da wurin gudu ya tafi, wanda ya tara dukiya ya maza ya cinye kafin kwana 3. Tamatta'u fi darikum salasata ayyam, ko dan shakata tsawon kwana 3, zalika wa'dun ghairu makzub, lokaci ne ba abin karyatawa ba. To sai nadama ta kama su a lokacin, ba wai nadama kan sun yi mummuna aiki ba, nadama za su mutu. Da sun yi nadama akan wancan, ko da ke sun ko da sun yi nadama a wajen wancan, aya lokacin imani ba zai amfani ba kenan. Falam yakun yanfa'uhum imanuhum lamma ra'u ba'sana, in sai da imani ba imani ba sai da azaba ta zo, ai bai da amfani. To shine fa qaruha, sai suka soke ta, fa asbahu, suka wayi gari na dimina, wato suna cikin nadama. Shine fanadaw sahibahum fata'ata fa aqar, wato suka kirawo ma'abucin su wanda shi yafi kowa lalace wasu. Akwai hadisi ko da yake ban gama binciken ingancin sa ba, da yake cewa mafi sharrin na farko shine Quddar wanda ya soke wannan taguwar. Shine Allah ce fanadaw sahibahum, sun kirawo dan uwansu, fata'ata, ya karɓi mashi, fa aqar, ya soke ta. To tunda da goyon bayan su ne sai Allah ce fa aqaruha, su duka sai suka soke ta, kamar sun yi tarayya wajen soke ta. Fa asbahu nadimin, suka wayi gari suna nadama. Fa akhadhahum al'azab, ƙarshe azaba ta kama su saboda abin da suka yi. Inna fi zalika la'aya, lalle a cikin haka akwai ayoyi. Wa ma kana aktharuhum mu'minin, amma da yawa daga cikin mutane ba sa yin imani. Wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim, lalle Ubangijinka shine al-aziz shine ar-rahim. Idan kuka lura duk salon magana da annabawa suke faɗa iri ɗaya ce. Farko fattakullaha, ku ji tsoron Allah. Ba annabin da ya ce ku kiyaye ni, ku ji tsoro na, kowa ta yi ku ji tsoron Allah. To haka dukkan magadan annabawa suke, dan al'ulama'u warasatul anbiya, malamai magadan annabawa ne. Annabi ce su ko annabawa ba su bar dinari ko dirhami ba, abin da suka bari shine ilimi.
To da haka duk wanda ya zo kiran mutane zuwa ga tafarkin Allah, kada ya tsoratar da mutane kansa cewa shine malam mai yasin, a'a, ya tsoratar da mutane Allah, cewa Allah shine mai jahannama. Abin da zaka yi kenan shine fattaqullaha wa ati'un. Kun ji kowane annabi haka ya faɗa, ku tsoraci Allah kuma ku kiyaye ni, ku zo ku yi min da'a cikin abin da na zo da shi. Abu na biyu, ba wani wanda ya sa mutane haraji yake karɓan wani abu a wurin su, kowa ta yake in ajri illa ala rabbil alamin. Wannan shine tafarkin annabawa, kuma haka ya kamata malamai su kasance. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah shi yafe mana. Gobe in Allah ya kai mu za mu rufe, daga gobe za mu yi khatma insha Allah. Eh, Allah ya kai mu gobe Alhamis ba. Assalamu alaikum.